Zaka san mutum ne mai karamci fiye da duk yadda baka tsammani. Ina ga wurin shi da muka je da Malam Murtala ne ko? Mun taɓa zuwa wurinsa jihar Bauchi, Dr. Idris Abdulaziz na Bauchi. Kilomita da yawa ɗalibansa suka fito wurin mota mota sama da mota 10. Suka daɗe, mu kawai ake jira. Ana ganewa? Muka iso, wasu suka shiga gabanmu, wasu na bayanmu, hada motar security. Daga nan ba inda aka sauke mu sai masauki. Ana ganewa? Akwai mutanen da ba su da ɗabi'a mai kyau. Yadda annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Annabi ya ce duk wanda ya yarda da Allah da ranar lahira, ya yi imani, ya girmama bakonsa, ya mutunta bako, kar ya mai abin da zai so su. Wallahi mun ga wannan karatun ƙarara a wajen Dr. Idris Abdulaziz. Akwai garuruwan da muke zuwa, idan ka ce musu ka zo ba abin da ya dame su da ka zo. Sai dai ka ce musu ka zo. Su ce sannu da zuwa, amma ba ka ganin kowa a inda kake. Ɗabi'a ce haka, kuma gari yakan saba da gari, kada ku yarda a yi muku shaida cewa ba ku da bai. An fahimta ai? Yawwa. Yanzu kaga wannan abin da dakta ya yi, ba wai shi kaɗai ba, duk mutanen jihar Bauchi za mu ɗauka wannan hali ne na mutanen jihar Bauchi. Ko ba haka ba? Ɗabi'ar mutanen jihar Bauchi shine girmama baƙo da daraja baƙo, haka za mu ɗauka. Tunda mu abin da ya bayyana gare mu kenan. To ‘yan kwanakin da muka yi a wurinsa, wallahi sai baka kunya. Abinci baya, ba wai yankewa ba, a'a, ba a cinye wani abinci wani ya sauka. Kuma abubuwa kala-kala. Kuma ɗaliban malam, shi da ta Idris ba, haka suke zuwa jama'a jama'a, waɗannan su zo ya kuke sannunku da zuwa, wannan fatun kana masauki baka je masallacin ba. Malam, wannan abun yana daga cikin abin da ya sa ko mai Dr. Idris zai mun a halin rayuwarsa ban iya abin da mutuncinsa. An lura? Yawwa, shi yasa a samu mutuntawa tsakaninmu, a samu karramawa tsakaninmu, kuma kar ku riƙa manta wala tansawul fadla bainakum. Jama'a muna gane wannan ai. Idan a ce a lokacin jahiliya gashi mutanen jahiliya ne ba musulunci, sun ga bako sun tashi sun taro bakon, malam inna fi zalika la ibra. Akwai wa'azi a cikin wannan. Idan ba za ka samu zuwa ba, idan bakonka ya taso daga wani gari, in jirgin sama zai hau, yana airport kuna waya. Ana ganewa? Ya sauka kuna waya. To ga mai ɗaukar ka nan wuri kaza kuna ta waya. Idan a mota yake in baka je taro shi ba akalla kuna waya. A nan nake jinjina wa mutanen Ghana. Tun kana nan kuna waya. Kana sauka a filin jirgi, mutanen Ghana haka suke. Za ka gansu a tsaye a filin jirgi suna jira ku fito su karɓi kayanku, daga nan ba ka sake ɗauka komi, sun koma su za su. Hai malam, ai addinin musulunci yayi. Addinin musulunci yayi. Ya kamata a ce mu koyi wannan ɗabi'a. Kar wani bako ya zo masallacin da ku ɗauka baƙona ne. Ya nuna ba ku fahimci musulunci ba. Baƙonmu ne mu duka. Tunda masallacin nan gidana ne, ɗakin Allah ne. Duk wanda yake sallah a masallacin nan, ɗan masallacin nan ne. Idan wani zai zo masallacin nan ya karantar da mu, ya kamata a ce kana bibiya, malam ya ake ciki, ya labarin baƙinmu, suna hanya, to Allah ya iso da su lafiya. Kai ma ka nuna damuwa inda wani abun da za ka iya yi na a tari baƙo, malam ko fiye wata ne ka kawo naka a saka a tari baƙo. Ai ba baƙon liman ba ne kaɗai, baƙo ne na al'ummar wurin. Jama'a muna gane wannan? Wani ɗan uwa duk da ba a yin fushi akan ayyukan addini, shi zai koya mana sana'a ta kiwon kifi, ƙwararre ne. Sai ne bayani a masallaci, abin da ya nema projector kawai ya nema da 'yan wasu abubuwa, shi zai koyar da karatun kyauta. Illa in za a kashe kuɗi a sai wasu abubuwa da za a yi practical sai mu saya. So an yi magana da mutane, sai wani yana ce mu malam ka samu projector din?
Gaba ɗaya da ne wani irin infijari ba haka ya kamata, da rai na ya ɓaci sai ne cancel ɗin program ɗin kawai. Saboda wani abun zai baka mamaki. Malam, ka samo projector ɗin? Kila da yake kai sarkin ba da uzuri ne. Ai maganganun mutanen mu wasu abin ba su faɗo. Sai su baka mamaki. Abinda za ka biya kuɗi a yi maka, kuma ba garin shi kaje ba, ya zo garinka. Duk da har yanzu yana nan dai, sani na bai tafi ba. Bari mu ga yadda za mu sake laluba, in mun samo shi sai mu kawo shi nan. Sana'a ce. Wanda nake magana nan fa masters gare shi, digiri 2. Amma ya ƙi aikin gwamnati, ko ba zai yadda aikin gwamnati ba. Wala in ka ga gidan shi ka sai na cikin rufin asiri. Matasa dole a tashi a nemi sana'a. Bai yiwuwa ka riƙa ganin gwamnatin Najeriya za ta baka aiki, ƙarya take yi. An bai da ba wanda ya kai gwamnatin Najeriya ƙarya duk duniya. Ba abin dariya ba ne. Akwai ƙaryar da kai kanka da kai yi ta kasan ƙarya kake. Ko ba haka ba? Kamar yanzu ka zo ka dubi Najeriya ka ce Najeriya ana zaune lafiya. A ina? Maƙaryaci. A ina ake zaune lafiya? Shi ma ya sani. Unzur, abinda nake cewa shine wallahi ya jama'a mu tashi wa'annan sana'u mu yi. Kuma kiwon kifin nan ko cikin roba kana iya, cikin baho, kuma bai hana ka wasu abubuwa. Jama'a muna gane wannan? Akwai kiwon kifi, akwai kiwon kaji, Malam Ismail ya zo koya mana. Kiwon kaji, kiwon kifi da sauran hanyoyin neman arziki. Ba za mu zauna muna jiran gwamnati ba, duk ta ba mu aiki mu duka, yana da kama da wahala. Abu ne mai kama da wahala. Yanzu wannan baya buƙata aikin gwamnati. Idan ka ga gidansa, ka ga motarsa, ka ga yadda yake rayuwa da iyalansa cikin ni'ima da mutunci, ka san wannan Allah ya rufa masa asiri. Kuma baya kowa aiki. Shine self employee kuke zama. Akwai turancin da kuke bugawa. Ya ɗauki kansa, shi yake ɗaukar wasu aiki. Ana ganewa? Mutane da dama sun fi so su zama leburori. Da yawan mutane su suke so su yi wa wani aiki, ba su su ba da aiki ba. Wallahi in ka tashi tsaye kai za ka wasu aiki. In ka tashi tsaye yau kai ba aiki. To Allah ya gyara zuciyarmu. To yanzu ga kissa za mu ji. Yace mutanen Makka suna gani na suka taso suka wato marabce ni, hatta aqbalu alayya farahabu bi, suka yi man maraba akrama tarhibin, maraba mafi karamci, wa anzaluni fihim a azza manzili, suka saukar da ni a masauki mai daraja. Karatun ne in na biye shi ba zan yi shiryawa, saboda ko wace gaba darasi ne. Ka duba, suka saukar da ni a azza manzili. Idan kai bako abu biyu zuwa uku baya mantawa da kai. A faɗe su ko a wuce, wani karatu za su fito. Eh, a basu sai wani karatu ko? Eh, abubuwa uku su ne mafiya girma in kai bako ka kiyaye su. Abu na farko, bashashatul waje, sakin fuska. Kana yin bako ya duba ya ga fuskarka tana maraba da shi, ba murtike kace da shi ba. Idan ka murtike mai da waya ya manta ka. To in kai bako ka kiyaye wannan. Abu na biyu, ka tabbatar inda za ka sauke shi wuri ne da zai ce madalla, ya samu masauki na kwanciya hankali. Idan bai samu wanda yake so ba, a samu wanda ba yabo ba fallasa. Ana ganewa? Abu na uku, a samu kyakkyawan abinci sannan da ƙoshi. Kar a waye gari mutum yana baƙunta ya ƙosa ya tafi saboda yunwa. Ana ganewa? Wa'annan abubuwa uku in an samu ƙari a kai a ƙara falala ce. In ba a samu ƙari ba, abu ukun nan baƙo ke buƙata. Abubuwa uku da baƙo baya manta su: sakin fuska, kyakkyawan masauki, kyakkyawan abinci. Ana gane wannan ko? Shi kuma baƙo an bashi kwana uku ne. Kwana nawa? Kwana uku. Kar ka je baƙonta gidan wani in dai ba gayyato ka yi za ku yi wani program ba. A'a, kai ka ne ka kai mai ziyara.
Ka dunkula abin da za ka yi, karka wuce kwana 3. In dai ba dole ta kama ba, ya kamata mu fahimci shari'a. Saboda a kwana 3 nan zai zage damtse, zai riƙa yin cefanen da ya wuce cefanen gidansa. Ila bai cin abinci da nama, dalilin ka zai fara sa nama. Ko ma ya baka naman shi ya haƙura. Ba ana yin haka ba? Ya baka masauki shi ya haƙura da abubuwan duk da zai maka. Idan ka wuce kwanakin sai a waye gari ya gaza. Tun kana ganin ƙoƙarinsa har ka koma kana ganin gazawarsa. To su kuma wasu mutane ba su san bihin ba. An fahimta ai? Idan ka zo cirani ne, yanzu mu da muke Abuja, wani ya taho daga arewa wajenka, ya kamata kafin ya zo ku tantance. Yaya za ka shigo cikinmu ne don mu ‘yan cirani ne ana, ka zo mu yi tare, ko za ka bakunce mu ne ka koma. Idan ya ce cirani ya zo, sai a ɗan ɗauki nauyin shi kwana 3 zuwa 5 zuwa 7 ya ɗan san gari, daga nan ya ɗora inda ka tsaya. Kaga shi ma cirani ya zo, arziki kuma na Allah ne, ta yiwu Allah ya bashi fiye da wanda kai bai baka ba. Abin ba sammako ba ne, horewa ce ta Ubangiji. An lura? Idan ko baƙo ne ya kamata 'yan kwanaki ya koma, wannan ko mace ko namiji. Amma ka je ka zauna mutum ka miƙe ƙafa, wani ma ku yi da shi zai zo, ko kafin ka ankara ya ɗebo abokai. Wani lokacin ana maganar nan dariya kuke, ba abin dariya ba ne. Ai rashin hankali ne ku yi da mutum zaka bakunce shi bai ankara ba sai ga ka ɗebo abokanai. Ba a haka. In zaka sauke mutum, ka kawo mutum nauyi, dan balil insanu ala nafsihi basira. In zaka sauke mutum nauyi ka gaya mai, kar ka mai mufaja'a. Domin shi karɓar baƙo amrun ne yusta'addu lahu, abu ne da ake shirya masa a daidaita yi. In mata ne ina ya dace da su, in maza ne ina ya dace da su. Shi yasa ran da aka gama aikin hajji yau, ƙasar Saudiya gobe take fara shirin karɓar alhazan baɗi. Saboda karɓan wato a ce kai baƙon Allah ne ka zo aikin hajji, wani abu ya ɓata maka rai, malam mutanen nan suna da addini. Duk wanda kaje yana zagin shugabannin Saudiya bai san su ba. Ana tafiya ana sauraron maganganu da ayyukan ku, ina ne aka samu kuskure ba da a gyara, da wuya kaga sun maimaita kuskure. Ka duba gurin nan da ya ci mutane, ya ci rayuka wajen jamra jifa shedan da ake faɗa. Suka ɗauko masana daga wurare, ya za a yi maganin wannan turmutsutsi? Shi ga yanda za a yi, a yi abin da yake haka, ya zagaya ya zagaya ta yadda kowa ita jamrar gata nan da tsawonta, na ƙasa zai jefa, na biyu zai jefa, na uku zai jefa, na hawa haka, hawa hawa can koli. Don haka mu dai mun zo jifar jamrar nan ban ga kowa ba sai na ware da nake so, saboda ba me ba cinkoso. Amma da nan ne kowa yake fargaba, ana iya matsa mutum ya mutu. Kuma kana gama ga inda zaka tafi, wannan yankin gaba ɗaya ƙasa ta sa 'yan sanda suka toshe, babu wani mota da za ka gani ko mashin bare ya buge wani Alhaji. Kai malam, wane mutum? Shi baƙo yana da daraja, yana da ƙima, tunda annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. To sai mu kiyaye wannan. To dan haka suka sauke shi masauki na ƙwarai. Thumma ishtama ilayya sadatuhum wa kubara'uhum. Nan ne ƙanana suka koma gefe, manyansu da shugabanninsu suka kewaye ne. Wa qalu, suka ce ya Tufailu, ya kai Tufailu, ka san magulmaci ba wanda ya fi shi iya magana. Magulmaci ba akwai luga, akwai kalami. Suka ce ya Tufailu, ya kai Tufailu, innaka qad qadimta biladana. Alhamdulillah, gashi ne ka zo garinmu, kai ɗin nan babba ne, gashi ka zo garinmu. Wa hadha ar-rajul, kaji ba, wa hadha ar-rajulu suka, kar ka saba wa zuciyarka sukan mutane. Ana ganewa? Wa hadha ar-rajulu, wannan mutum da ka gani, alladhi yaz'umu, wanda yake raya annahu nabi, wai shi annabi ne.
Kai ka ji magana? Wannan mutumin, in ka ji ana wannan mutum, ai ba girmamawa. Malam arne, wa'annan su ne suka kun arna. Eh, wannan mutum allazi yazumu annahu nabiyyun qad afsada amrana, ya lalata lamarinmu. Ba fa abin da annabi ya musu illa cewa abota mawa, bai ma kowa laifi ba. Shi kada afsada amrana, ya lalata sha'aninmu gaba ɗaya. Wa mazzaqa shamlana, ya farraka haɗin kanmu. Wa shattata jama'atana, ya tarwatsa al'ummanmu. Ana ganewa? Ya tarwatsa, ya raba kai. Wai yanzu kiri-kiri sai mutum zai ce maka ‘yan izala sun raba kan mutane. Ka san ƙarya kake. Da ka san yadda aka tadda mutane ba ilimi, yau dalilin izala mata ke wa'azi. Dalilin koyarwa izala. Kafin zuwan wa'azin izala mata ba su sa hijabi. Wannan sai dai mutum ya musu, sai dai gyale. Gyale ake yafawa. Bare bari su sa irin nasu dogon nan lufaya. Bangaren Hausa Fulani su sa atamfa, amma gyale ake sawa. Dalilin wa'azin izala yau zaka ga mace da sharɓiɓen hijabi yana jan ƙasa, wata ma da niƙabi. Ya kamata mutum a faɗa alherinsa, a faɗi sharrinsa, sai a auna. Amma saboda rashin adalci sai mutum ya ce ai izala sun raba kan mutane, da kai yana haɗe. Dama can ba haɗin kai ba, haɗin baki ne. Akan haɗin baki yake. Dama can duk wanda ya shekara 50 a nan zai gaya ma tsakanin Ƙadiriya da Tijjaniya ba a gabaci, da 'yan ƙabal da 'yan sadal. Ka je ka bincika. Sai dai in yaro ne kai Indomie generation, to ka je ka tambaye ka a kanka ko babanka. Da aka zo ne aka haɗa kai tsakanin Ƙadiriya da Tijjaniya a yaƙi izala. Eh, haɗin kan na dole ne. An ce yanzu to tunda an samu al'aduwul mushtarak, maƙiyi na gamayya, common enemy kenan, a taru a yaƙai, sai aka haɗa kai. Shi ma ba kai aka haɗa ba, mai aka haɗa? Baki. An haɗa baki ne a yaƙai. Ka ce ka bincika. Amma da ba sa bin juna sallah, ai wannan ɗan ƙabalu ne, wannan ɗan kaza ne, haka suke. Sai aka haɗe a yaƙi izala. Tun daga lokacin da ake yaƙarta har yau, ka duba islamiyoyi, yara sai karatu suke yi. Hatta kamar yadda wani ya fito ne wa shahida sharu min aliya, ka san ko ina akwai masu adalci cikin ɗariƙa, amana da adalci. Ya ce ‘yan izala sun taimaka mana wajen zaburar da mu akan ilimi. Dama ana karatun, amma sai muka ƙara zabura, mu ma muka buɗe makarantu, muka buɗe kaza, muka kaga haka ake so. To fi zalika falyatanafasul mutanafisun, kowa ya koyar da mutanensa. Jama'a muna gane wannan? Ba duk da awa da aka yi ba ne take zama gaskiya. Don an faɗi kaza akan wani, shikenan abin da aka faɗa a kansa ya zama haka? A'a, sai an tabbatar. Sai an tabbatar. Sai wai an raba kan musulmi. Dama kansu a haɗe yake a wajen bautar Allah da bin sunnar annabi, haka aka same su. Shehu Usman bin Fodiyo abin ba sai da ya kai ga jihadi ba. Waɗanda ɗan Fodiyo ya yaƙa fa ba wai kafirai ba ne masu bautar gunki, musulmai ne masu sarauta, amma an koma tsafe-tsafe, kowa yana da dodo addini, an koma rayuwar jahiliya. Usman ɗan Affan, Usman ibn Fodiyo, Shehu Usman ya zo ya jihadi, shine fa aka samu daular Usmaniyya. To wannan ba sabon abu ba ne. Wai annabi ya raba kansu, ya farraka jama'a su. Wa nahnu inna ma nakhsha an yahilla bika wa bi za'amatika fi qaumika ma yahilla bika. Yanzu da muke jin tsoro kada abin da ya faru da mu ya faru da kai, ya faru da shugabancinka. Duk mutumin da ake so a tsorata shi, a haɗa shi faɗa da wani, sai a ce mai wani kaza baya son shugabancinka, so yake kawo ƙarshen mulkinka, ka tashi tsaye. Kai ko boka yake so ya tallata maka bokanci, wani an sa maka hannu, ka tashi tsaye. Wallahi ba tsaye za ka tashi ba, ko sama za ka taɓo, ba ka yin abin da Allah bai maka ba. Ana ganewa? Idan Allah ya tada kai ka tashi, idan kuma Allah ya sauke ka, Wallahi kayo ƙasa ke. Mutane su yadda da Allah, amma wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Sai a zuga mutum, ka tashi tsaye, kishiyoyinki sun tasa ki gaba, ki tashi tsaye fa, su ma ba zaune suke ba, ke ma ki miƙe. Yanzu ya za a yi? Ashe ejan ce ta boka. Ina da wani malami, Allah ya isa, ina bakin cikin a kira boka malam. Ina da wani malami, aikinsa wai aiki, ba za a ce bokanci ba, aikinsa kamar yankan wuka. Ki shirya in kai ki. Idan wannan ta zama memba, gobe sai a gayyato wata. Ana ganewa? Ana tsorata ka akan shugabancin ka, wani zai ƙwace mulkin ka, wani zai haka ake tsorata mutane. Sai ka tashi haikan kai ta faɗa da shi, ka manta da wanda ya baka mai mulkin. Mulki Allah ya damƙa maka, sai kuma aka ce wani zai raba ka da mulki ba yau.